Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga wasu daga cikin mahimman labaran da suka faru a yau daga SNN Hausa.
Sadiya Faruk ta ce rashin lafiya ne ya hana ta zuwa majiyar EFCC. Dangote ya faɗo daga matsayin attajirin da ya fi kowa kuɗi a Afirka. 'Yan sandan Kano sun kama matashi da zargin yi wa 'yar uwarsa ciki da kuma kisanta. Sarki Salman zai karɓi bakuncin masu umara 1,000 a bana. Ɗan wasan gaba Masar Muhammad Salah mai shekara 31 na gab da cimma sabon kwantiragi da Liverpool. Wata majiya daga hukumar EFCC mai yaƙi da yi wa arzikin ƙasa zagon ƙasa ta shaida wa BBC dalilin da ya sa tsohon ministan jin ƙai Sadiya Umar Farouq ba ta amsa gayyatar hukumar ba. A cewar majiyar, tsohon ministar wadda ake zarginta da hannu a badakalar halastar kuɗin haram naira biliyan 37.1 ta nemi EFCC ta ƙara mata lokaci saboda dalili na rashin lafiya. Mujallar Forbes da ke bibiyar masu arzikin duniya ta ce a yanzu hamshakin biloniyan nan ɗan ƙasar Afirka ta Kudu, Johan Rupert, ne mutumin da ya fi kowa arziki a Afirka. Hakan na nufin Johan Rupert mai shekaru 73 ya kere attajirin ɗan kasuwa a ƙasar nan Aliko Dangote a yawan arziki, wanda a baya yake riƙe da muƙamin. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan reshen jihar Kano ta ce ta kama wani likitan bogi mai suna ce Dari Ohu bisa zargin sa da yi wa wata mai juna biyu allura, lamarin da ya sanadiyar mutuwarta. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce ta kama likitan bogin ne bayan samun wani rahoto kan wani matashi Okasha Muhammad mai shekaru 19 a ƙauyen Lankin da ke ƙaramar hukumar Tofa, wanda ake zargin ya yi wa 'yar uwarsa ciki, amma ya haɗa baki da Cidari domin ya yi wa matashiyar allura da nufin zub da cikin. Ana ci gaba da neman wani ɗan bindiga wanda ba a san kowa ne ba da ya harbe limamin wani masallaci a garin Newark da ke cikin New Jersey a Amurka a ranar Laraba. Hukumomin sun bayyana hakan ne a wani taron manema labarai cewa sun yi imanin kisan Imam Hassan Sharif ba shi da alaƙa da ta'addancin cikin gida ko kuma nuna bambanci. Sarki Salman ya amince da karɓar bakuncin masu umara 1,000 daga faɗin duniya a shekarar 2024. Hakan kuwa na cikin tsare-tsaren bakuncin da mai kula da masallacin biyu zai karɓa a lokacin hajji da umara da kuma ziyara da ma'aikatar harkokin musulunci ta ƙasar ke aiwatarwa, kamar yadda kafofin dillancin labarai na Saudiya ya rawaito. Majalisar Dattawa ta sake amincewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ciyo wasu bashi da ya kai dala Amurka biliyan 8.2, kwatankwacin naira tiriliyan, domin lamuni na dogon zango. Shugaban kwamitin kula da kasafin kuɗi na Majalisar Dattawa Muhammad Sani Musa ya ce sun amince da waɗannan buƙatu na shugaban ƙasa ne bayan sun saurari ba'asi daga wurin jama'a. Hukumar alhazan ƙasar nan NAHCON ta ƙara wa'adin lokacin biyan kuɗin ajiya don samun kujerar aikin hajjin bana a shekarar 2024 zuwa ƙarshen watan nan na Janairu. Matakin ya biyo buƙatar yin hakan don bawa ƙarin maniyyata damar ajiyar naira miliyan 4.5 da ake sa ran farashin kujerar ba zai wuce haka ba. Idan muka koma ɓangaren wasanni kuwa, Manchester United na son tsawaita zaman ɗan wasa Aaron Wan-Bissaka a wani sabon kwantiragi da take fatan cimma da matashin mai shekara 26 a ƙarshen kaka. Ɗan wasan gaba a Masar Muhammad Salah mai shekara 31 na gab da cimma sabon kwantiragi da Liverpool duk da tayin da yake samu daga ƙungiyoyin Saudiya. To a nan muka kawo ƙarshen labaran na wannan dare, a madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki. Ni Zainab Badamasha Kallo nake cewa mu kwana lafiya daga nan birnin Kano, tarayyar Najeriya.
Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels.